Abinda bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wannan biɗa ne. Fa inna kulla muhdathatin biɗa. Dukkan abin da aka kirkiro da sunan addini wanda asalinsa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ake magana akan wannan biɗa ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma irin wannan biɗa din dukkan su bata ne. Duk wani abin da aka kirkiro aka raba da addini aka ce shi ma za a samu lada, shi ma alheri ne, shi ma musulunci ne, to in dai bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ake ce masa biɗa, shi ake ce masa biɗa. Don biɗa tana kashe, tana rabe-rabe. Nan gaba za mu zo mu je insha Allah a cikin karatu rabe-raben biɗa. Biɗa ta rabu kashi-kashi. Mummunar biɗa a bar kyama ita ce ibadar da aka kirkiro ta aka ce ita ma addini ne. Wannan shine ibadar da wani kirkiro ta ya sanya ta a cikin musulunci, ya ce ita ma addini ce, in an yi za a samu lada. To wannan ita ce bid'ar da tafi kowace kyama. Allah tsare mu da ita. Wa ashara sallallahu alaihi wasallam ila wuqu'iha bi qawlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bid'ar kuwa sai ta faru a cikin wannan al'umma. Ba za ta al'umma su zauna akan turba guda ɗaya. Duk irin wannan kira da manzo Allah sama yayi akan kar a bar hanyarsa, kada a sauka daga kan tafarkinsa, amma ya ce ba zai yiwu ba. Allah ya jarrabi mutane da mafi yawanci sai sun sauka. Yasa kullum addu'a da muke yi a cikin sallah shine ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kullum addu'ar da ake kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda, ya ce na bar ku akan gudube miƙaƙƙiya, hanya miƙaƙƙiya. Yace lailu haka nahariha, haskenta dare da rana duk ɗaya ne, ba waɗan wani duhu-duhu za ka ce wani abu ya shige maka duhu. Ma'anan sunna kenan. Hanyar manzo Allah sama dodar take, da dare da rana duk hasken su ɗaya. Yace babu mai kauce mata sai wanda ya halaka. Saboda babu wani abun da zaka ce baka gane ba, babu wani abun da zaka ce ya shiga maka duhu. Don kaga mutum bai bi ta ba, to albai da rabon shirya ne kawai. A ce ga yanda manzon Allah sallama yayi, sai ka bar wannan kana ta ƙoƙarin sai ka ga ka ɗauko wani wanda wani can daban yayi. Ai kaga mutum ba neman shirya yake ba kenan. In dai neman shirya ake yi, aka ce maka ga abin da manzon Allah sama yayi, to akwai abin da ya fi shi kuma? Ai ba abin da ya fi shi kuma. To amma idan ba a samu shiryar ba, to wannan din ake kaucewa. Shi ba zai ba na annabin bakinsa alaikum ba, a'a, sai ya ƙoƙarin ya kawo wani salo daban. To alama ce da cewa ba a dace da shari'a ba. Allah maɗaukaki da ya ga annabi sallallahu sama ya ce kai naka nuna musu hanya ne, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai naka da maka nuna musu hanya ne kawai, amma shiryar da zuciya sai Allah. Innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da zuciyar mutum sai ka nuna masa ga hanyar da ake bi a shirya. Kuma wannan shine aikin annabawa gaba ɗaya da Allah maɗaukaki yake magana akan cewa fa hal ala rusuli illa balagul mubin a cikin suratul Nahl. Allah ce annaba fa aikin su fa shine su isar, ba ce wai sai sun tankwara ka ka bi daidai ba. A'a, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai dai zaka tunatarwa ne, ba sai ka tankwara su da ƙarfin tsiya ba.
Kai dai ka faɗa kawai. Sai Allah ce illa man tawalla wa kafar, wanda ya juya ya ƙibinka, to fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Wannan hukunci na Allah ne. Kai idan kana wa'azi ba ka ce mutum sai ya shirye da ƙarfin tsiya, kai ba ka iya shirye da kowa. Kai dai kai uslubi mai kyau, ka gaya ma mutum ga yadda abun yake. Mai wa'azi kamar mai talla ne ai, ka kasa ne ka yi bayani, ka kyautata bayani domin ya yi sha'awa a saya, amma ba kausasa harshe, ba zagi, babu mamakin sha me yasa mutum bai gane ba. Ba mai gane ba, mai ganarwa sai Allah. Saboda haka yan uwa, wannan shine Allah maɗaukaki subhanahu wa shi yake shirya da mutane, shirya da zukatan mutane su tsaya akan hanya daidai. Kuma in ka nemi taimakon Allah, kana son ka daidaita, Allah zai daidaita ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Haka Allah ya ce. In dai da gaske ne kana son ka shirya, kana da wannan niyyar, Allah ya ce wallahi zai shiryar da kai. In dai da gaske ne kana neman shirya, wallahi Allah zai shiryar da kai. Salmanu Farisiya aka yi addini nawa yayi? Ya yi addinin bautar wuta. Ya je ga Kiristoci, ya ce na neman shirya, ya dai samu Kiristoci, bauta ma Kiristoci, addinin Kiristanci. Ƙarshen addinin Kiristanci, fada ɗin zai mutu, ya ce to ina za ka tura ni kuma yanzu? Ya ce ina ga ƙarshen Kiristanci fa ya zo fa. Ya ce sabon annabi zai ya kusan fitowa, ka tafi ƙasar Makka, ka je ka zauna ka jira, sabon annabi ya kusan fitowa. Alladhina jahadu fina nan sula. Ya tafi Makka ya zauna, annabi sallallahu ya bayyana, ya zai shiga musulunci, ya musulunta. Haka mataki uku yana neman shari'a. Taman kaga mutum yana ƙoƙarin kare abin da yake yi ne, ba so yake a ganar da shi a fahimtar da shi ba, to kaga ba neman shari'a yake ba. Abu ne wanda yake ya riga ya yarda da shi, ya riƙe shi, to yanzu shi kariya yake ba shi. Idan mutum zai ba mu abu kariya kuwa, to ko za ka sauke masa Ƙur'ani da hadisai gaba ɗaya, ba za ka iya karkata canja mishi tsari ba. Wanda sai mutum ya saki zuciyarsa akan yana so Allah ya datar da shi da abin da yake shine daidai. Na biyu shine ya amfani da hujjojin da suke su ne hujjoji na gaskiya domin ya taimaki kansa. Wannan shine zai samu dacewa da shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba kowa zai dace da shari'a ba. Sataftariqu ummati ala 73 firqa. Yace wannan al'umma tasa sai ta kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.